Ga shagon Cale da shida kai kai layo ƙasa. Ga dan bana. To.
Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a Trailer Park, garejin Obasanjo. Daga nan Ogun State a cikin garin Ogere. Suna cikin wahala su biyu. Wannan mawaƙin shine Alhaji Audu, mawaƙin dambe.
Arzikin Bahagon Dutsen Mara, arzikin shagon ɗan jera hukuma. Kai na Cale, kai kai.
Alhaji Audu mawaƙin dambe kenan, ga yanan zaune da sauran jama'arsa.
Da shida shagon dogon Cale. Kai kai. Allah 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 ka rubuta na yar Fulani ta gabo da jaki.
Kar a manta da subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa. Liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. A kai sharing domin 'yan uwa su taimaka su amfana. To an yi ragas wannan wasan, an yi ragas, kokowa ne wannan, ba kisa ba ne ba. Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan wasanni daga nan garin Ogere, Ogun State. Wasan da ana turmi na farko har yanzu. Wannan dogon Chale kenan daga ɓangaren Jamus yake buga wasa da shi da goshin Gurmada. A suna cikin wahala su biyu. Allah ya ba mai rabo sa'a. A subscribing idan ka mana shi, za ka kasance da wasanmu a duk lokacin da muka dora. Goshin Gurmada shine mai wandon shada, shine mai wani abu fari a kansa. Dogon calen Jamus shine wannan mai gajeren wando. Idan ne farkon ganin bidiyon mu da kai, to ka in baka mana subscribing ba, ka taimaka ka mana subscribing. Like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Yalo ɗan suru a wahala baki da daɗi. Bahagon Dila, Bahagon Dogon Sani, dogo a na Autan Sakido.
Aminu shagon makuwa da yalo ba ka kuɗi arzikin mai tafasara. Allah Sani Jumbo, idan za ka ɗauka, ɗauki kiɗan da ba ta isar ka.
To ga dambe nan tsakanin Bahagon Dila daga ɓangaren Gurmada, shine mai wandon roba kuma shine mai fari a kai. Wannan mai baƙin wando bakude ne, shine shagon Dogon Auta daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a Ogun State a Trailer Park, garejin Obasanjo. Kar a manta da subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa ga ya kawo wahala wajen.
Wallahi saba.
Liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. A kai sharing domin 'yan uwa da abokani su amfana. Idan yau ne farkon shigowa wannan tasha ta mu ta Kebbi Dambe TV, to kai ƙoƙari kai mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a duk lokacin da muka ɗora sabon wasa. Wasa ne wanda ake bugawa a nan kudancin Lagos a Ogun State. Daga sunan cikin wahala suyu.
Kai ya uba ta garan ban nan. A magani ka tara bulu da bulu. Eh, kun da mu da muka daura tare da iyayen ba. Ni ma bayan nemi na masara.
Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan wasan daga nan garin Ogere a garejin Obasanjo Trailer Park. Wasa ne wanda ake yi tsakanin Bahagon Dila, shine mai farin wando, sannan kuma shine kusan mai ƙarfi. To an yi wasa, wasa ya ƙare.
An ce ba zare ba zare, amma an ce ba kisa tun da ban ce ba zare ne wasan ya zo. Wannan shine a shagon Dogon Auta daga ɓangaren kudu, kuma shine aka bige kisan ya zo da takaddama. Shi ko wannan shine Bahagon Dila daga ɓangaren Gurmada.
Targaɗe kariya, Allah ya kare faɗuwa ko yin farko ne Allah ya kawo. Aisha mana, Aisha mana.
To ga dambe an taka tsakanin Bahagon Barde daga ɓangaren kudu, sai shi Bahagon na Dutsen Mari daga ɓangaren Gurmada.
Ban gane ba.
Bahagon na Dutsen Mari daga ɓangaren Gurmada shine mai gajeren wando,
Ga yaron da aka ma sabon inji.
shine mai farin wando ya. Sai shi Bahagon Barde daga ɓangaren kudu shine mai dogon wando, shine mai gashi a kansa.
Duk wanda ya karya roƙo. Ga dambanan, ga dambanan, dambanan tsakanin
Wasa ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogira, Ogun State. Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan shirye-shirye, ke kawo muku wannan shirye-shirye daga nan kudancin Lagos.
Da barawo da mai kaya, kowa Allah ne ya shi, kowa ne masa.
Suna cikin wahala su biyu.
Allah taimaki kowa kan sana.
Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tashar tamu ta Kebbi Dambe TV, sai kai ƙoƙari ka danna mana subscribing domin mu kasance tare da kai a duk lokacin da muka ɗora wannan wasan.
Ga damban nan, Allah kawo ɗan Ladi injiniyan gidan mangal, shi ma ana ba da kuɗinsa. Ga damban nan.
Wasan dai kusan ka ce kowa ya san kowa, kowa ya ƙi tashi.
Jafaru Kura, sarkin damban gidan.
Kowa ya ƙi tashi.
Ga damban nan.
Wasan fa ga alama za a yi a gama nan take, saboda hagun kowane mai zafi ne daga ciki tsakanin Gurmaɗa da kudu.
Arzikin Mamman ɗan sanyin nan. A'a, eh, a dole a sako ba da mu cin amana ma gyaran aiki ne inda dan bane. Eh, ai ni iyakaci na magana cizo ma yana cikin aiki. Ta mota soja to sai da aka ta gurin yan
Yanzu dai a rugo-rugo za a yi.
Sai godiya Allah kuwa.
Za a zo a haɗa.
Wani wannan wani Allah ya sa ku da sako, Allah ya sa ku da sako. Ku buga ai mun kisan a nan gaban uwar ku da shi kenan.
Awa Gurmaɗa mugun ɓanna, Bahagon Barde daga ɓangaren kudu yawa Gurmaɗa mugun ɓanna yanzu, inda ya bige Bahagon na Dutsen Mari daga kai. Wannan shine Alhaji Audu, mawaƙin dambe wanda yake waƙa.
Eh, Allah ya sa wani dan bai biya yan kallo. Ta.
Ƙarfi shagon Sojan Kyallu shine a mai jan wando, kuma shine gajere, kuma shine bahago daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai shi a shagon Taye shine dogo, shine mai farin wando, kuma shine badame daga ɓangaren kudu. Wasa ne wanda ake bugawa a nan cikin Ogira, Ogun State.
Da wannan ta zo. Zara'u ɗan mutane.
A Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan shirye-shiryen. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, to kai ƙoƙari ka yi mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa domin kasancewa tare da mu kowane lokaci. Like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Abokan arzika wurin ajansa.
Wasan da tsakanin kudu da Gurmaɗa ake cin kunamar kwaɗai. A ya kora shi a ƙarfi, shagon Soja Kyallu ya kora shagon Taye wannan ƙaton har cikin 'yan kallo.
Watan yare shi.
To ga damban nan.
Wannan damben dai rana day by day dai ana yin sa, kusan yau rana huɗu kenan ana yin wannan wasan.
Shafi'u, barka da zuwa. Ga damban nan. Haka nake so.
Kullum ana yin sa babu kisa, to amma
Damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kai, kai, kai na tayi. Kai na mugun ƙarfi.
Kai, wannan wasan fa.
Rai ya ɓaci ba ɗan mutanen Bida. Rai ya ɓaci na mutanen Bida.
Bazari.
Usama, barka, na gode. To, ga damban nan. Ga damban nan.
Wasan da an riga an dawo turmi na biyu.
Eh,
A kar a shagala, kar a manta, wanda bai subscribing bai yi ƙoƙari ya mana subscribing domin kasancewa tare da mu. Wannan dogon da shi ne Bakude, kuma shine Shagon Taye, iyalan Jafaru Kura. Ga gudu ga dambe, ga faɗa ga dambe, sai shi a Bahago Ƙarfi Bahago daga ɓangaren Gurmaɗa.
Injiniya na Hafsa ba kya kwante, yar mutanen Kwantagora. Eh, alherin Allah, alherin Allah kai wa auta. Alherin Allah kai wa auta. Yar mutanen Kwantagora tana gida, Allah da hankalin mai tafiya. Shagon ta alherin Allah ya kai wa auta, tana gida tana hutawa. Eh. Ta.
Wasan dai kowa san kowa. Wasan dai kusan tsawon lokaci ana yin sa. An yi wasan ya kai sha wani abu, amma dai babu wanda ya saba bige kowa.
Mai anguwa, barka da zuwa. Ta. Ta. A mai fitila da waya nan, ka dinga kashe waya. Eh, ka dinga kashe fitilar. Duk da ma dai abin sai godiya.
Wasan dai kowa ya ƙi tashi.
Haka nake so. Eh, ba kayan ka ba. Kai. Kirjin maza ma kai ke ne. A zai rama ya ga zai iya. Eh, a dawo tsakiya ne, a kula tsakiya. Eh, a kula.
Suna cikin wahala su biyu.
Kai na taye, kai ƙarfi.
Idan baka yi subscribing ba, ka daure kai mana subscribing domin kasancewa tare da mu, domin samun wasanmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa, a duk lokacin da muka ɗora wasa za a sanar da kai. Wannan dai wasan.
Dan ba nuna abu na injiniya. Eh, ne ba masu mata. Ne ba masu gonan mai shinkafa ne ka bar mashi. Mai shinkafa ɗan ba gudu. Ta, ga damban nan. Ga damban nan, kai na taye, kai na taye. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kai, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. A baro gun jama'a, a dawo gun jama'a. A ƙwarai ko. Ga damban nan. To. Eh, billahi lazi in dai za a bada kuɗi domin damban, damban su ya kai a bada kuɗi. Eh,
‘Yan kallo a musu kaya.
Eh, a ce damban kuturu ko da ba kisa guri zai gani. Kai! Ayya, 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 ayya. Kai! La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kar ka shiga, kar ka shiga, kar ka shiga. Har yau kai da kai ce ko na kai da kai.
Wasan kenan, wasan sun cika turmi uku babu kisa. Alhaji Audu,